Wannan setting na Android yana da matuƙar muhimmanci, duk mai amfani da Android ya kamata ya damu a kansa. Da yawa daga cikin wayoyinku wannan setting a kashe yake. A shirina na yau, in Allah ya yarda, zan nuna mana yadda zaka saita wannan setting mai matuƙar muhimmanci ta yanda zai kare ka daga abubuwa da yawa. A duk wanda ya san fasaha sadarwa ta zamani da intanet ya riga ya san cewa wuri ne wanda ake gudun ya da ƙanin wani. Wuri ne wanda bai da cikakken tsaro. Wuri ne wanda dabaru suna fitowa ana samun abu da wasu. Shi yasa Google a cikin fasaharta ta fito da wannan tsarin ta yanda duk wani mai amfani da Android idan yana da Google Services akan wayarsa zai ga wannan setting. Wannan setting ba komai ba ne illa Play Protect. Idan har wannan setting a kunne yake a wayarka, kana da application, za ga ya tsaya kafin ya kama ka wurin open, zai tsaya ya scanning for viruses. Wannan application din yana taimakawa matuƙa sosai ta inda baya barin application mai matsala ya shiga Google Play Store. Shi yasa a mafi yawanci nake gaya mutane, idan dai ka duba application babu shi a Play Store, da ka yi taka tsantsan wurin sa shi akan wayarka. Mu ji kan waya domin nuna muku yadda ake wannan setting mai matuƙar muhimmanci. Bayan kun buɗe Play Store, za ku zo ku taɓa wannan hoton. Kuna taɓa wannan hoton, za ku sako ku ga Play Protect inda aka rubuta Play Protect. Kuna taɓa Play Protect, idan kuka ga nan wurin, yana nufin cewa Play Protect ɗinku a kunne yake. Za ku iya danna scan domin ya scanning application ɗinku idan kuna da problem. Idan kuka ga ya kawo muku "a harmful application detected" a nan wurin, to wani application ɗin yana da matsala, ku cire shi daga wayar ku. Wataƙila a lokuta da dama yana ɗaukan sirrinku yana kai wani ne ba ku sani ba. Yanda ake kunnawa kuma, idan ka zo ka tar da shi a kashe, nan za ka zo ka taɓa. Kana taɓa nan wurin, gashi nan, sai ka taɓa na saman nan ka kunna shi. Idan na biyu nan ba kunne yake ba, Improve Harmful App Detection, shi ma sai ka taɓa shi ka kunna. Wannan shine application ɗin da yake da matuƙar muhimmanci a waya. Duk da cewa daga baya wani lokaci su kansu Google koda sun bar application ya shigo Google Play Store, ta wannan application ɗin suna gane cewa wannan application ɗin yana matsala, sannan su cire shi. Kamar kullum, suna Salim Salisu, sai mun sake haɗa wani shiri na gaba. Jazakumullah.